Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin farin ciki da annashuwa suke cin abinci saboda yanda Mahanur ke faman zuba musu santin tuwon. Har iya kaka na cewa, ai kin ji ta inda mu mutanen ƙauye muka fi ku mutanen birni. In dai muka san abinci yana da wani amfani a jikin ɗan adam, kowanne iri ne za mu ci. Ba mu da wani tara ko in ce tsirfa kamar ku yaran wannan zamanin da duk kun bi kun sangarce da son jiki. Mu ma fa muna abinci masu amfani da gina jiki a can. Kai haba, kuna dai da abin da kuke da shi. Amma abinci mai gina jiki ai sai ƙauye mu ke da irin su zogale, rama, yakuwa da dai sauransu. Yo in ban da abinki iya kaka, duk waɗannan abubuwan da kike lissafowa ai duk ana samun su a can. Wani lokacin ma daga nan ake ɗauka a kai musu su, su siya gami da yin amfani da shi, cewar Jamil. Ka ga kenan ai ba su kai mu ba tunda sai mun noma an kwasa an kai musu, sannan za su yi amfani da shi. Duk wannan surutun da suke yi, Malam Isuhu da Kabir ba su cika sa musu baki a magana ba, sai lokaci zuwa lokaci. Kabir ne ya gyara zama yana ɗan sakin wani guntun murmushi, wani abu ne ya faɗa masa a rai game da Mahanur. Babban burin shi ya ga ya tsokane ta, hakan yana sa shi nishaɗi da farin ciki. Kai, wasa-wasa yarinyar nan ci ne da ita, jibi tarin abincin da aka zuba mata, amma kamar da wasa ta cinye shi. Nan da nan suka fara rikicin nasu har ba a jin kowa sai su. Daga ƙarshe sai malam ne ya shiga tsakani ya raba faɗan. Sallamar wani yaro ce ta ɗan ɗauki hankalinsu yana cewa wai an ce malam ya zo ana sallama da shi, in ji baban su Bashir. To je ka ce masa ga ni nan zuwa. Ba dai karatun za ku yi yau ba ko? In ji iya kaka. Ai yau ba ma karatu sai dai in wani abun ne na daban ya taso. Allah ya sa lafiya to. Da amin ya ba ta amsa gami da ɗaukar hular shi ya fita waje, kusan a tare suka fita da su Jamil. Kasancewar dama sun gama cin abincin, fira kawai suka tsaya suna yi. Nan Mahanur ta yi kaye-kayenta ta kai su madafi ta dawo suka dasa fira, ita kanta tana mamakin yadda shaƙuwa ta shiga tsakaninsu da wannan ahalin tamkar jikinta. Tamkar jininta haka take jin su, bata taɓa tunanin da akwai wasu mutane da za ta yarda da su a rayuwarta ba sai yanzu da ta haɗu da waɗannan mutane, ji take za ta iya ƙare rayuwarta da su a cikin wannan ƙauyen. Kamar wacce aka tsikara haka Mahanur ta jefo mata tambaya. Ni ko iya kaka ina da tambayar da ta tsaya min a raina. Shi ne nake son in tambaye ki in ba damuwa. To ina jin ki, Allah ya sa na sani. Game da wancan dajin ne, shin mutum zai iya rayuwa na tsawon kwanaki a cikin shi ba tare da wani abu ya same shi ba? Ikon Allah. To ke kina da wani wanda kike tunanin yana a can ne? Eh, da akwai wanda muka taho tare da shi. Ta ba ta amsa a taƙaice. To yayanki ne ko ƙaninki ko kuma wani ɗan uwanki ne na jini? Ta maido mata da wata sabuwar tambayar. Kasa ce mata komai ta saboda rashin sanin sunan alaƙar da za ta danganta a tsakaninsu. Jin shirin da ta yi sa ta sake mata wata tambayar. Na daɗe ina son in tambaye ki, shin wai ke daga ina kike, su waye ahalinki? Ina nufin daga ina kika fito kuma meye dalilin da ya kawo ki cikin wannan jejin? Kasa cewa komai tai saboda rashin sanin amsar da za ta bata, kasancewar yau ne rana ta farko da wani a cikinsu ya fara mata makamanciyar wannan maganar. Kusan sai da ta yi da na sanin fara tambayar da ta yi tun farko. Kamar an jefo malam haka suka gan shi a gabansu yana haki, jikinsa har rawa yake. Kin ga yarinya, shiga ɗaki abinki, kar ki damu da komi. Ke kuma ki jira ni ina dawowa za mu gauraya da ke. Ko da ya fita iyakarsa zaure kuma tun fara maganar su yana jin su, shi yasa gaba ɗaya hankalin shi yana kansu. Kai tsaye ɗakinsa ya shiga, gami da ɗauko saƙon baban Bashir ya fita ya kai masa. Dama shi ya dawo ɗaukar masa, shi ne ya ji suna maganar. Hankalinsa kasa kwanciya idan yana zuwa ba da saƙon ya kawai ya juyo ɗakinsa ya shiga. Sai faman kai kawo yake, ya rasa meye takamaimai abin da ya kamata ya yi. Kanshi sai faman zafi yake, ya rasa menene abin yi, ta ya za a yi yana tufka ana masa warwara. Shigowar iya kaka ya sa ya juyo da sauri ba tare da ya bari ta ce komai ba ya fara magana. Fita ki bani wuri tun kafin raina ya ƙara ɓaci. Ba dai kin nuna min ban isa da ke ba, Ban isa in sa doka a gidan nan kuma a bi ta ba? To na gode, sai ku jira hukuncin da zan yanke ni ma. Ka tsaya ka saurare ni. Wallahi ita ta tambaye ni kuma me? Iye? Idan ita ta tambaye ki sai ke ki biye mata? Ko so kike ki ce min duk tashin hankali da masifar da muka shiga a baya kin manta da ita? Buɗe baki ta da niyyar ba shi amsa amma ya hana ta, kasancewar ranshi a matuƙar ɓace yake. Muryar shi har rawa take. Kusan rayuka biyu muka rasa. Ko wannan kaɗai muka riƙa ai ya ishe mu izina. To akan me zai sa a sake dawowa da zancen bayan kowa ya san da haka? Kuma an amince da ya riga da ya zama shuɗaɗɗen labari da ko ahalinmu na gaba ba za mu so su riske shi ba. Ai kamata ya yi a binne wannan maganar har abada ba tare da an sake tada ta ba. Duk wannan abin da ke faruwa kusan duk a kunnen Mahanur yake don tana sauraron su. Zuciyarta ce ta kasa haƙura har sai da ta fito. Ta maƙale a inda ba za su ganta ba don son jin abin da zai faru. Tun shigowarsa gidan a sanda ya riske suna zancen hankalinta ya tashi sakamakon ganin yadda ya shigo. Hakan ba ƙaramin tada mata da hankali ya ba da sake jefa ta cikin wani sabon ruɗani da rikicewa. To wai me ke faruwa da ita kuma me yake bibiyarta a rayuwarta? Ko dai ita annoba ce wacce duk wanda ta raɓa sai ya shiga masifa da bala'i na rayuwa? Shin shaiɗanu ne ke bibiyarta ko aljanu? In kuwa mutum ne ba ƙaramin cikakken shaiɗani ba ne. Irfan ya shiga cikin matsala, ko in ce ya ɓace a sanadin taimakonta da ya yi niyya. Har yanzu ba ta san a ina ko a wane hali yake a ciki ba. Kuma shi kaɗai ne wanda ya taɓa bugar ƙirji ya ce ya san ita ko wace ce. Nani na can cikin mugun yanayin da bata san ya za ta iya fasalta shi ba. Ga waɗannan suna wata maganar mai cike da sarƙaƙiya, wacce duk iya dogon tunaninta ta kasa hankalto abin da suke nufi ko in ce yake binne a ƙasa. Ɗakin iya kaka ta shiga da saurinta gami da jawo jakar da ta zo da ita a goye a bayanta. A sanda suka tsince ta, ta zazzage ta gami da warwatsa duk wani abu da ke cikinta don son ganin ko akwai wata makama da za ta iya riƙa ta yi mata amfani. Ta rage mata tarin abubuwan da suka yi ma kanta da zuciyarta ƙawanya. Tunda tana da tabbacin Irfan ya san wani abu game da ita. Tarin na'urori ne kawai a ciki, wasu ma bata san ko meye ba. Sai ko wayar da ya bata da kansa, da sauri ta jawo ta gami da fara ƙoƙarin kunna ta. Amma kuma sai aka yi rashin sa'a ta mutu. Abu ɗaya ya zo mata a cikin ranta, ko dai ta lalace ko kuma ta mutu a saboda rashin caji. Gefe guda ta samu ta zauna tana son sama wa kanta mafita. Tabbas ci gaba da zamanta a cikin gidan nan kuskure ne, tunda har akwai wani abu da suke jin tsoron faruwarsa a saboda ita. Ba za ta so ta saka su a cikin damuwa ko tashin hankali ba. Duk iya tsawon zamansu a tare alkhairinsu kawai ta sani, to bai kamata ta saka musu da sharri ba. Jin motsin ana tahowa zuwa ɗakin ya sa ta yi saurin tattare kayan ta maida cikin jakar da suke. Cikin sauri da azama sannan ta kwanta lamo alamun ta yi barci. Sai dai da za su kusanci inda take ko ka maida hankalinka a kanta kai tsaye za ka fahimci ba barci take ba. Jin sautin kukan iya kaka ya sake ruɗa ta gami da ƙara tada mata da hankali. Bata san sanda ta fara furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Tun daga nan ta sa ma ranta zamanta a gidan ya ƙare. Saboda tana da yaƙinin akan cewa ba za su iya korar ta ba da kansu. Duk kuwa rintsi da tsananin da za su shiga a saboda ita. Gara ita ta yi ma kanta ƙiyamun laili ta sallami kanta da kanta ba tare da ta ɗauki alhakinsu ba ko ta jefa su cikin wata sabuwar masifar. A salatin fari ta ji fitar Malam Isuhu ba tare da ya bi ta kan ko mutum ɗaya daga cikin gidan ba. A lokacin iya kaka ta samu barci ɓarawo ya sace ta, kasancewar sai da ta kusa raba dare tana kuka. Gami da kallon wani foto tana ‘yan maganganu ƙasa-ƙasa wanda ba na iya jin me take cewa, kuma na so a ce na ga fuskar wanda take gani a jikin foton. Amma ba daman haka. Cikin sanda na tashi na ɗauko asalin kayan da na zo da su gidan a jikina na sanya su. Riga da wando ne na cire musu nasu wanda suke a jikina, ko ta kan neman ɗankwalin da zan rufe kaina ban yi ba. Tunda dama a haka na zo. Ban ma saba da shi ba gaba ɗaya, ga shi an yi rashin sa'a kaina a tsefe yake. Dama iya kaka ce ta kitse min shi sanda na zo, to ana ƙoƙarin sake wani sabo ne zuwa gobe in Allah ya kai mu, to sai ga wannan iftila'in ya faɗo mana. Har na kusa fita a cikin ɗakin na dakata haka nan na ji zuciyata na son ganin foton da iya kaka ta kwana tana kallo. Gami da zubar da hawaye a kan shi. Lallaɓawa ne a karo na biyu gami da ɗauke ƙarar tafiyata da numfashina. Na kusanci inda take kwance gami da sa hannu na jawo foton a hankali. Taga-taga na tafi zan faɗi tare da dafe saitin inda zuciyata take. Tuni bugun numfashina ya sauya.
Ƙasa yake da sauri da sauri, sai yayi kamar ya ɗauke, irin ya tafi ba zai dawo ba ɗin nan, sai kuma ya dawo. Amma kuma yana ƙoƙarin fin ƙarfin huhuna da zuciyata. Duk hakan na faruwa ne sakamakon ɗora idanuwana a saman halittar da ke jikin hoton. Garin ya aka yi haka ta faru? Ganin in na tsaya komai zai iya faruwa, hakan ya sa na ɗan dake zuciyata gami da sa hannu na cire wani ɗan ƙaramin hoto da ke liƙe a jikin gefen frame ɗin. Na tura shi cikin aljihun wandona. Ban sake bi ta kan komai ba, na sa kai na bar cikin gidan, zuciyata cunkushe, ga zafi da raɗaɗin da ke taso min a kowane ɓangare ko sassan jikina, idanuna har ɗan rufewa suke. Ga tunanin ina zan dosa fal a raina. Sai dai ina ƙarfafa kaina da kaina gami da ƙara tabbacin tafiyata ta fi zamana alkhairi. Toyota Hilux new brand ƙirar 2020 ce ke faman tsala gudu a saman lafiyayyen titin. Guda biyu ne a jere mabambanta colours, ɗaya fara ɗayar kuma baƙa. Titin ya kasance kamar an share shi sakamakon rashin mutane da suke kai kawo a kansa. Kasancewar lokacin farkon safiya ne, wasu duk suna gidajensu a kwakkwance. Sai jefi-jefi wasu kan wuce, wasu a mashina, kekuna, wasu ma har a ƙafa. Mutum biyu ne a kowace mota, Jadda Karima da Nawal a ta farkon, sai ɗayar Momi Nafisa da majinyaciyar ƙanwarta Nabila. Ka ga Tafida, kar ka biye ma wannan yaron ɗan bana bakwai. Sai ya sa ka ka watsar da mu a saman titin nan, a kasa gane ko fuskokinmu, don ina tunanin ya baro wani ran a can wurin tsohonsa a Abuja. To ranki shi daɗe, insha Allah lafiya lau za mu isa gida cikin nutsuwa da lumana. Cewar Tafida. ‘Yar tsohuwa, ki ce min kina tsoron mutuwa dai kawai. Kuma duk ba ke ce kika ja mana wannan tafiyar ba tun da farar safiya? Ba don haka ba da yanzu ina can ina hutawa ta. Amma ga ni nan na gama fama da shan iskar jirgi, yanzu kuma ga ni a ta mota. Nawir ke ka fita idona in rufe, ina nan ina fama da taka mahaifiyar, kai kuma kana faman uzura ma rayuwata. Mota dai ni ke da iko da ita ba kai ba, don haka sai yanda na ga dama za a yi tafiyar. In ka ji haushi ka sauka ka ba mu wuri. Allah Granny, ke ce fa duk kika ja mana wannan tafiyar cikin dare. Ko barcin kirki ba wanda ya samu a cikinmu. Kuma kika ƙi barin mu sauka a hotel mu ɗan huta ko yaya ne. Zuwa anjima sai mu tafi gida. Jefa ƙafafuwana kawai nake yi ba tare da ina la'akari da ina ne nake saka ta ba. Tun ina tafiyar cikin marmari har ta kai ga na kai matuƙar gajiya, ga nauyin jakar da nake ɗauke da ita. Duk da haka bana da na sanin abin da na aikata, bare har in kai ga yin da na sanin hukuncin da na yanke ba. Sai dai da na tafi sai in sa hannuna in fiddo ɗan ƙaramin hoton da na ɗauko a ɗakin iya kaka in kalla, in sake maidawa cikin aljihuna. Zaune yake saman kujera ya kishingiɗa, kanshi na kallon sama, fuskarsa hawaye ne ke zuba a samanta tamkar an buɗe bakin famfo. Ƙarar da ta karaɗe kunnuwansa da ɗakin da suke, a razane ya tashi har yana faɗowa. Bakin shi ya bugi ƙasa, nan da nan sai ga jini, amma ko ta kanshi bai bi ba. Ya yi kan na'urar da ke fitar da ƙarar danne-danne. Ya fara na wani ɗan ƙaramin lokaci. Kansa ya jawo wayarsa ya fara magana, "Irfan, kana ina?" Ita ce maganar da ya fara yi ba tare da ya yi ko sallama ba. "Ina gida kwance. Ba dai har yanzu gubar da suka yi maka ba? Ko dai har yanzu tana da tasiri a jikinka ne?" "A'a, da sauƙi, ina samun sauƙi sosai." "To albishirinka, tana raye. Domin yau na ga signal ɗin wayar da ke hannunta ta yi motsi. Da alama ta je wajen da ke da akwai network. Yanzu haka ina kan bibiyarta." "Da gaske kake? Kuma kana da tabbacin ita ce? Ba ka tunanin ko wani ne ke amfani da kayan nata? Sun fa tabbatar min da sun kashe ta tun kafin su iso inda nake su yi min allurar guba." "Ba ni da wannan tabbacin, amma na san ba zan iya haƙuri ko dakatawa a kan wannan lamarin ba har sai in gawarta na gani ido da ido. Don haka zan ci gaba da bibiyar ɗanbar matuƙar tana aiki har sai na gano asalin gaskiyar da ke binne a cikinsa." "Tsakaninka da ita zai kai tafiyar minti nawa?" "Bai fi tafiyar rabin sa'a ba. Zan yi iya yadda zan yi, ko da kuwa hakan nan zai bayyanar da identity na ko kuma na rasa raina." Ya ba shi amsa a taƙaice. "Ka je ka yi ko me za ka yi, ina goyon bayan ka 100%, ni ma ga ni nan zuwa. Sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin mun dawo da ita a ƙarƙashin ikonmu kafin maƙiyanmu su farga ko su riga mu." Wani tsohon abin hawansa ya ɗauka ya fuskanci hanya cikin matsanancin gudu ba tare da yin la'akari da ƙa'idojin bin titi ba. Bai ko duba da wani abun zai iya samun sa a ta dalilin hakan ba.
Zaune nake a ƙarƙashin bishiyar gwaiba, sai faman ci nake ina mai gode ma Allah da ya ciyar da ni. Yunwa nake ji sosai dama, don haka ba da wasa na ci gwaiba ɗin ba. Wani ɗan tsoho ne ya zo wucewa, na gan shi da ruwa, na roƙe shi ya bani na sha. Shi ma a ɗarare ya bani kamar yana jin tsoro na. Kuma sai faman kallon shigar da ke jikina yake. Share shi ne ba tare da na bi ta kan shi ba, ko da na gama sai na kishingiɗa a ƙasan bishiyar. Ina hutawa sai da na huta yanda na so. Kana na tashi na ci gaba da tafiyata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.